Zuri'a Biyu, littafi na 48. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Zuri'a Biyu, littafi na 48. A littafin da ya gabata, littafi na 47, mun dakata ne daidai inda da gudu Malama Fatima, maman Salo, ta ƙaraso wajenta ta kama ta. "Hajiya, me ya same ki?" Tambayin da Turanci take mata. Ɗakin Hajiya Amina ta shigar da ita ta kwantar, kafin nan ta fito da sauri ta dawo da paracetamol. Alhaji Almustapha kuka yake sosai fiye da wanda Hajiya Amina ta yi. Yana cikin bayan gidan ne jingine da ƙofa, ƙirjin shi ya dafe da sauri don jin wani azababben ciwon da ya fara mishi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa a hankali. Ya fara durƙusawa har ya kai ƙasa, kafin nan ya faɗi jikin shi ya sake. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Maman Sule ta taimakawa Hajiya Amina ta sha magani, ta kwanta a gado tare da rufe jikinta da bargo. "Akwai abun da kike buƙata ne?" Malama Fatima ta tambaye ta. Ta ɗaga kai da ƙyar ta ce, "Bana bukatan komai, na gode, Allah ya saka da alkhairi." "Amin," ta faɗa tare da barin ɗaki. Alhaji na kwance a cikin bayan gidan cikin mawuyacin hali, idanuwan shi a buɗe amma bai san halin da yake ciki ba. Ya kai mintuna 10 a haka, da ƙyar da ya rarrafa ya buɗe bayan gidan ya fito. Ƙoƙarin tashi yake yi ya kasa. A haka ya karasa ƙofar ɗakin ya buɗe, da ƙyar ya fito falo. Tarin da ya tunnuƙe shi ne ya jawo hankalin Malama Fatima ta fito daga kicin, Lare na binta a baya. Salati ta saka gani Alhaji a yashi a ƙasa riƙe da ƙirji. Ai da sauri suka ƙaraso a tare suna tambayin shi abin da ya same shi. Hannu ya ɗaga yana magana da ƙyar ya ce, "Kira direba ya kai ni asibiti, numfashi na baya fita." Kafin ya rufe baki Lare ta fita a guje ta kira direba aka wuce da shi asibiti. Taimakon gaggawa aka fara bashi zuwa zuwan su asibiti, da ƙyar aka daidaita numfashin shi kafin nan aka ɗaura mishi ruwa. Bayan Farida sun tashi a makaranta suka keɓe da Fatima suna labarin makaranta, nan Fatima ke bata labarin abubuwa da ya faru bata nan, wani ta yi dariya, wani kuma ta ɓata rai. Da Fatima ta gama ta kama hannuwan Farida ta ce, "My friend, har yanzu baki bani labarin garin da kuka je ba." Farida da take ƙoƙarin kaucewa zancen tun ranar da Fatima ta zo gidansu, ta zuba wa Fatima idanuwa, ta rasa ma me yasa ma take sanin labari. Can ta nisa ta ce, "Nothing much about my village. Na je na sha daɗi, na sha wuya, na ga family, na ga gari. Alhamdulillah, har na yi nasarar dawo da mahaifina garin nan. And guess what?" Bata jira amsanta ba ta ci gaba da cewa, "Mahaifina ya musulunta, haka ma my second mother da muka dawo tare, ita ma ta karɓi musulunci. Kin ga ko wannan, alhamdulillah, I have achievement a lot from my homeland." Ta ƙara shaida murmushi tare da nuna cewa no more questions. "Alhamdulillahi, masha Allah," Fatima ta faɗa, ta so jin abin da ya fi haka amma rashin ganin fiska ya sa bata kuma magana ba. Suna nan a zaune Shamsuddin ya ƙaraso. "Aminan juna?" ya faɗa yana ƙoƙarin zama a gefen Farida. "Me kuke tattaunawa ne? Ina son in sani." Farida ta zuba mishi idanuwa tare da lumshe su ta ce, "My king, sannu da isowa. Labarin Ishelanga nake ba wa Fatima." Fatima ta keɓe baki ta ce, "Ba wani nan san ma Paris ta ki bani labari, wai wani sai wani abu take a dunkule, kamar ma bata san ma na san komai akan ta ba. Bata san ma na san komai akan haka yanzu ba. Gaba ɗaya ta canza. Inda da can ne ma duk abin da ya faru ko a gida ne ma da tana zuwa ma za ta bar labari, yanzu kuma ma bata damu da ta bani ba." So sai Fatima ta ɓata rai. Shamsuddin ya ce, "That's the sign of ta girma, ta isa aure kenan. Da har da dama yarinta ne ya sa haka. Yanzu kuma Farida is a grown woman now. Aurenmu nan da wata 2." Fatima ta zaro ido waje ta ce, "Are you serious? This is what I am talking about. Ko zancen ma bata min ba. I don't know why. Farida ta canza sosai haka wallahi." Farida ta ƙaƙaro ta samu ta kama kafaɗun ta ce, "Ki yi haƙuri Fatima, ba mu samu time ba ne, yau ne fa na dawo makaranta. Sauri me kike? I'm still your friend Farida, not Paris anymore." Suka saka dariya dukkaninsu. Wata yarinyar ajinsu ne mai suna Rose. Ita ta tsaya a gabansu tare da ƙarewa Farida kallo uku saura. Kwaɓe fuska ta ce, "My friend, how are you? How you dey?" Dukkaninsu uku kallonta suke cikin mamaki, musamman ma Farida da ta san ma ba sa shiri da Rose. Irin manyan yaran nan ne da suke ji da kansu, kusan duk yaran Christian na ajin ta fi su class, suna da ‘yar tsama sosai da Farida. Ganin ba wanda ya amsa mata ne ya sa ta gyara tsayuwarta tare da karya kwankwaso, ta yi ƙasa da murya kamar mai raɗa ta ce, "Dama ke ‘yar garin mu ce, ban sani ba."
Ashe ke uwata ce muke faɗa. Farida ta zuba mata ido cikin rashin abin da ya kamata ce, "Hi, don't pretend as if you don't know what I am saying. Don't you know that I am from Abia State? I know your village, Ishelangwa. I have been there once. What I don't like the place is the worst place I visited in my life. How did you cope for months here there?" Sosai Farida ta shiga kaduwa kan bora uba. Ko da wasa bata taba sanin mutanen makarantan sun san ma san da zancen ba, bata ma kawo a ranta cewa ma sun san ma tana can ba. Kambo. Jikinta ya fara rawa ne Shamsuddin ya kama hannuwanta, cikin zuciyanta ta fara maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un har ta ji dan saukin bacin ran da ya fara taso mata. Ganin halin da ta shiga yasa Rose jin daɗi, ta san ko babu komai ma ta ɓata Farida rai. Ta yi gajeren murmushi tare da ciza labbanta na mugunta ta ce, "The daughter of the great Al-Mustafa, Alhaji Al-Mustafa. Sorry baby, so this Al-Mustafa you have been proud and being arrogant with his name is not your biological father. Oh, sorry dear. You know it is not easy at all. Not easy to know that your father is one poor and village man at this your age." Sosai Farida ta shiga damuwa zuwa lokacin da mutane sun fara taruwa. Abin da Rose take so kenan, dama ta shirya yin hakan ne ta gaya wa ƙawayenta ga abin da za dama ta riga ta gaya wa ƙawayenta ga abin da za ta je ta yi, don haka ma tana farawa suka taru a wajen har da ma gayyatar wasu. Farida ta ɗago idanuwanta da suka kaɗa suka yi jajir ta zuba su akan Shamsuddin. Ya kaɗa mata kai don ganin hawayen da suke ƙoƙarin zubowa, ya kuma matse hannuwanta da ke cikin nashin. So take ta yi jarumtan kwatan wa kanta ‘yanci a wajen Rose, sanin cewa tana da buɗe baki don yin magana za ta iya fashewa da kuka, shi yasa mata ki cewa komai. Shamsuddin ya ce, "See, please leave this place before something bad happen to you." Rose ta mishi kallon ma sama da ƙasa ta ce, "See, who is talking and who the hell are you?" A driver. Direba ta gama raina ka, ta mayar da kai ma banza, shine ma har ma za ka yi min magana a kanta. I don't have your time. Fatima da san ma bata iya rikici ba, hankalinta a tashe ta miƙe tare da kama hannun Farida ta ce, "Mu ce ko?" Duka suka miƙe za su nufi wajen motan su. Rose ta kamo kafaɗan Farida da ƙarfi ta juyo da ita. "Hi, how dare you? I'm talking to you. You are trying to walk away from me. I'm not done talking, village girl." Farida ta rasa ma abin da ya kamata ce, sai ma idanta da ya kaɗa ya yi raurau kamar hawayen ne yanzu kan za su fita. Gashi kuma ya yi jajir da shi a ɗan ƙanƙanin lokaci tamkar ana busa wutan maƙera. Shamsuddin ya kama hannuwan Rose da ke jikin Farida ya jifa da shi, ya nuna ta da yatsa ya ce, "Enough of your nonsense. Who the hell do you think you are?" So sai ya mata strong warning kafin nan ya ja Farida suka shiga mota. Rose ta tsorata da ɓacin ran da ta gani a wajen Shamsuddin, shi yasa ma ta fara slow down da masifanta, ta fara hayaniyan ƙarya ta bar wajen. Farida na shiga mota ta fashe da matsananciyar kuka, Shamsuddin bai hana ta ba, sun yi nisa kaɗan ya samu gefen hanya ƙasan bishiya ya yi parking ɗin mota ya zuba mata idanuwa. "Enough, ya isa wannan kukan ko?" Ya faɗa kamar ma zai fashe mata da kuka shi ma. Hanki ya ɗauka ya fara share mata hawayen fuskanta cikin damuwa. Farida ta ce cikin kuka, "Yanzu haka rayuwata za ta kasance, ashe kowa ya san abin da ya faru da ni, yanzu dariya za su dinga yi min, they will be mocking me." Shamsuddin ya ce, "Please my dear, ki kwantar da hankalinki, babu abun da ba abun damuwa ba ne a nan, kowa ma da nashi kaddarar rayuwa. Dan wannan ma ya faru akan ki, karki saka wa ranki komai, please my wife. Za ka aure ni?" Tambayan da ta jefa wa Shamsuddin kenan. Wani irin tambaya kenan wannan? Ya ce da ita. Kallon shi ta yi cikin ido ta ce, "Shamsuddin, kana so na, zaka aure ni a wannan hali da nake ciki? Ka san komai nawa, ka san asali na, ka san komai dangane da rayuwana. Kana ganin zaka aure ni a haka?" Farida, wallahi babu abin da zai hana ni aurenki. Ke ce zaɓi na, ke ce uwar ‘ya'yana. Na yi miki alƙawarin aurenki in kuma mutunta ki. Zancen asalinki ki cire shi daga cikin ranki, ba laifinki ba ne. Haka Allah ya kaddara, ba wanda ya isa ya canza. Please be proud of yourself. Ba na son ki dinga wannan rara gefen. Be bold. Duk wanda ya yi miki wargi, ki dawo Faridanki na da ki mishi rashin mutunci. Wannan shiru shirun naki ma zai sa su raina ki. Please dan Allah be bold. Ya sauke ajiyar zuciya ta ce, "Shamsuddin, rayuwa na guda nawa take da zan tsaya Ta da jijiyan wuya a banza. Bana jin ma zan iya kwatanta abin da na yi a dacen. Kwana nawa ya rage mana a duniyan baki ɗaya? Me rayuwarsu? Me rayuwansu? Su yi kawai. Na bar su ma da Allah. Ta share zafafan hawayen da suka zubo mata kafin nan ta ci gaba da cewa, Shamsuddin, babban tashin hankali na a duniyan nan shine rasa ka. In har zan kasance da kai, wallahi duk abin da za a yi min zan ɗauka. Ya ce babu abin da zai hana mu mu aure insha Allahu. Ki saka a ranki kamar ma mun yi aure mun gama. Kana ganin iyayenka za su yarda ka aure ni? Wacce aka haifa ba tare da aure ba? Ta kuma jefa mishi tambayar da ya hargitsa kwakwalwar shi, ya ɗaga mishi hankali. Kasa ba ta amsa yi, I knew it. Babu iyayen da za su yarda ɗansu ya auri shegiya. Shamsuddin ya ƙarfin halin cewa, don't say that again. Ke ba shegiya ba ce. Iyayena ba sa da matsala, suna da fahimta sosai, sun san da ƙaddara kuma sun san ba laifinki ba ne, so nothing to worry about. Kawai dai sai ya shiru. Kawai me? Ta tambaye shi cikin zaƙuwa ta ji abin da zai ce. Please kar ka ɓoye min. Ya ce nothing serious. Yau nawa iyayen na yi musu magana, sun yi murna sosai, amma Abba na ya ce ba zan kama haya ba, a cikin family house za mu zauna. Za a gyara mana ciki da falo. Damuwan da nake ciki kenan. So in roƙe ki. Ina so in roƙe ki in kama haya. Ya jawo shi ya ce ma na raina gidanmu kenan. Kowace zan aura ce ma tafi ƙarfin zama a gidanmu. Ya rinka da yin magana da shi yasa sai na ji tsoro. Farida ta sauke ajiyar zuciya ta ce alhamdulillah har na ji sauƙi, na ɗauka ma za ka ce sun hana ka ne. In wannan ne ai mai sauƙi ne. Shamsuddin ya ce Farida, ba za ki gane ba ne, gidanmu gidan talakawa ne, anguwanmu ma na talakawa ne, za ki iya rayuwa a ciki? Sannan ciki da falo ne ba. Wallahi Shamsuddin, in dai zan aure ka, ko a ina ne zan zauna. Please, in wannan ne ma kama daina tunani a kaina, zan zauna a black room ma bare ma gidanku. Na zauna a black room ma ballantana gidanku. Sannan ma ai zakaranka kuma raƙuminka ne. We will build it and make it happy home. And make it a happy home. Happiness, happiness, happiness ake nema a aure, ba gurin zama ba. Duk lokacin da aka ce happiness ya samu, to komai zai biyo bayansa insha Allahu. Sosai Shamsuddin ya ji daɗin magananta ya ce I promise to treat you as a queen. Za ki samu gata sosai a gidanmu. I have a wonderful family. Za ki ji daɗin zama da su insha Allahu. Ummina za ta yi miki gata. Ya dinga bata labarin gidansu da mutanen gidansu tana murmushi har ma ta manta ma da ta ma shiga damuwa a makaranta. Hajiya Amina ta ji sauƙin jikinta kaɗan, ta yi wanka, ta zauna a bakin gado, ta zabga uban tagumi tana tunanin makomar rayuwanta. Ta saka hannuwa ta ɗauki envelope ɗin da mijinta kuma yayanta ya bata, ta fara farkewa a hankali cikin addu'an Allah ya sa ba takardan saki ba ce. Allah ya sa wani surprise ya mata. Tana gama warwarewa ta ga rubutun shi raɗau da babban harafi. Na sake ki saki ɗaya, ki zauna a ɗakin ki ki idda, sannan bana son kowa ya sani. Ta gama karantawa ta saka kuka a hankali, ta kwanta akan gado, ta rufe fuskanta da filo inda kukanta ba zai fita ba. Ta jima a haka. Alhaji Mustapha ya dawo gida, bai kwana a asibiti ba. An observing ɗin shi ne ya dawo gida. Ok, an observing ɗin shi ne ya dawo gida. Shamsuddin da Farida suna ƙara samun shakuwa sosai, soyayya suke mai kyawu da tsafta. An fara aikin gini kamar inda baban shin ya ce, an fitar mata da bayan gida a cikin ɗakin kicin, kuma tsakiyar gida aka fitar da shi sosai, aikin yayi kyau babu laifi. Hajiya Amina tana cikin damuwa sosai, duka yaran gidan sun gane Farida da Fa'iza, sun buga sun raya akan ta gaya musu me ke damunta, ta ce babu komai. Dadi yana harkokin gaban shi, sai dai in sun haɗu a falo su gaisa, daga nan babu abin da ke shiga tsakaninsu. Malama Fatima ke mishi abin da ya kamata don a tunaninta Hajiya bata da lafiya ne. Shamsuddin ya fito da safe zai tafi aiki, ya leƙa wajen iyayen shi, suna zaune ne suna karyawa, ya zauna ya saka hannuwa ya fara karyawa bayan sun gaisa. Sanda ma ya gama, mahaifin shi din ya ce malam, ya kamata fa mu je gidan wacce zaka aura, na ga lokaci na ta gabatowa, ba ka ƙara ce min komai ba. Gaban Shamsuddin ya faɗuwa, har ranar da yake tsoro ne ma ya zo. Yana matuƙar fargabar ranar da iyayen shi za su san wacce zai aura, gashi nan kuma ranar ta zo. Dama kuma Alhaji ya yi mishi maganan turowa, ya kasa gaya musu ne. Shamsuddin ya zare zuffan da ya karyo mishi ya ce ya kamata Abba, a wani anguwa take kuma ƴar wace ce, kila ma na san iyayenta. Share wani zufan ya kuma ya tsatsafo mishi ya ce, "Abba," ai sai kuma ya shiru. Gaba ɗaya su sun zura masa idanuwa suna jiran amsan shi. Ummi ta ce, "Muna sauraron ka malam, a ina take?" "Abba, ai ka san baban nata, yarinyan wanda nake aiki ne fa." To to to, masha Allah, ka ce ‘yar Alhaji Almustapha ce. Ai mutumin kirki ne sosai, masha Allah, gaskiya na yi murna. Allah ya sanya alkhairi, ka ce wannan aiki ya zo maka da riba sosai. Me sunan yarinyar? Dam dam ya kuma jin wani faɗuwar gaba, ya ce, "Farida sunanta Abba." Ya ƙara shi maganan yana sunkuyar da kai ƙasa. "Farida?" Abba ya maimaita sunan a hankali yana tunani. "Farida fa kace? Sai sunan ya min kamar ma da sunan wacce ma ka taimaka a wajen garin nasu ko?" "Eh Abba, ai ita ce." "Ita ce me?" Abban nashi ya tambaya yana tamke fuska kamar ma ba shi ba. "Kana nufi ita ce yarinyar da zaka aura?" "Eh Abba," Shamsuddin ya bashi amsa cikin tattaro jarumtar shi. A ciki kuma ji yake kamar ma kunamai ne ke harbin shi don tsabagin tashin hankali zufa yake yayyako masa yana fadawa cikin tumbin shi. Abba ya mishi wani irin kallo da ya ji hanjin cikin shi ya kaɗa, ya ce, "Lallai Shamsuddin, ashe ma baka da hankali. Kana nufin wannan mara mutuncin yarinyar zaka aura, yar gaba da Fatiya? Jikan Inyamurai zaka aura? Ba wannan ba ma, a matsayina na musulmi na san kaddara, duk da ta kasance yar zina, yar da aka haifa ba da aure ba. Na san wannan ba laifinta ba ne, haka Allah ya kaddara mata. Amma fa ka tuna uban nata ma arne ne, kuma a cikin kafirci ya haife ta. Hakan yana nuna uwarta ba mutuniyar kirki ba ce, mace ce da bata da kamun kai, har ma take bin duk wani ƙazantarsu da najasarsu ba ta ji ta ƙyamace su ba. Shi ne za ka ce za ka aure ta, kuma ka kawo ta tsatson mu? Manzon Allah ya ce ku nema ma 'ya'yanku iyaye nagari, kai kuma ka buge da auren mazinaciya. Kenan uwarta ma ba mutuniyar kirki ba ce, bare mu saka ran ma yarinyar ta kasance uwa ta gari ga jikokinmu. Me amfanin bincike in har ma za ka auro wacce ka ga dama ba tare da bincike ba ko binciken asalinta ba?" Ummi ta kasa cewa komai sai bin su kawai take da ido tana tausayawa ɗan nata. Shamsuddin da tun da mahaifin shi ya fara magana kan shi ke ƙasa, in banda addu'a babu abin da yake jerawa sai zufan da ke ta yanko mishi. Muryan mahaifin shi ne ya dawo da shi cikin hayyacin shi. "Wallahi, wallahi Shamsuddin, ka bani mamaki. Ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. I'm really disappointed you. Ashe ma san da kake kirarin kana min na ƙarya ne, tunda har zaka iya kallon yarinyar nan da idon mutunci har kuma kace kana son ta. Shamsuddin, a bar zancen waɗancan misalan da na kawo maka, ashe har zaka iya cewa zaka auri wacce ta ɗaga hannuwa ta mare ni? Mari a fuska ta fa Shamsuddin. Ta ɗaga hannuwa ta zabgawa mahaifinka mari har guda biyu. Ashe ko da ita ce kaɗai mace a duniya zaka iya aurenta? A age ɗina duk wanda zai iya mari na ya tabbata fitsararre, mara kunya, mara mutunci. Yarinyar nan ta kalli tsaban ido na ta mare ni har sau biyu, a ce ita kake son kawowa a cikin gidan nan matsayin matar aurenka. Ta zo mu zauna tare muna cin karo a hanya. Ina kallon lokacin da ta fitsare fuskanta ta wanke min fuska da mari har biyu." Ya ƙarasa magana yana shafa kumatun shi, alamar nan ne fa ta mara daidai setin nan. Idanuwan shi ya kaɗa ya yi jaga, hawayen nan a kwance a cikin idanuwan shi. Ya runtse idanuwa, hawaye suka ƙara zubowa, ya ce, "Shamsuddin, in ni na haife ka, babu kai babu auren yarinyar nan ko bayan raina, na haramta maka ita." Jiri Shamsuddin ɗin ya fara ji duk da zaune yake, zuwa bai ma fara tsatsafo mishi ba. Ya rasa ma inda zai saka ran shi ya ji gwamma ma. Gaba ɗaya duniyar ta fara juya masa, ya rasa ma me ma ya kamata ya ce ko kuma me ma ya kamata ya yi. Ummi da hankalinta a tashe yake ta kalli mijin nata, ta kalli ɗanta, ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Tashi ka tafi, kar ka yi latti." Shamsuddin na zaune a wajen ko halaman ma zai tashi ma bai yi ba, ko ya tashin ma ya san ba zai iya tsinana komai ba a yau kam. "Tashi ka bani waje, mutumin banza kawai, wanda ma bashi da kishin iyayen shi. Inda a ce ma wancan kaddaran nata ne ma kawai ma ai ba zan hana ka auren ta ba, amma marin da ta min ne ma ba zan ma taɓa mantawa da shi ba har abada." Muryar mahaifin shi ne ya ƙara buga mishi zuciya. Kafin ya dawo cikin hayyacin shi ya kuma jin ya ce, "Wallahi wallahi Shamsuddin, in har ni ne wata yarinya ta yi wa mahaifina abin da yarinyar nan ta min, ko da a ce ita kaɗai ce ta rage a wannan duniya, ba zan mata kallon arziki ba, bare ma in ce zan aure ta. Ka bani mamaki, na raina wayanka. Sai cika bakin kana sona, kana sona, ina son ka. Ina son nawa yake? Mamaki ka bani. Fice ka bani waje, ko ganin ka ma bana sha'awar yi, fice min." Ya faɗa yana ƙarasa magana da ƙarfi.
Da sauri Shamsuddin ya daga kafan shi yana kallon fuskar mahaifiyan shi da ya canza kamar ma ba shi ba mahaifin nashi. Sumsum ya miƙe ya ce, "Allah wuce zuciyanka," ya fice. Ummi ta tashi daga inda take cikin mutuwan jiki, ta dawo hannun kujera da mijin nata ke kai, ta zauna tare da dafa kafaɗun shi ta ce, "Abban yara, please calm down. Ka sassauta fushin nan naka mu yi magana." Ta fara shafa ƙirjin shi, fuskan nan nashi ya kaɗa ya yi jajir tamkar duka fuskar ne yanzu abin ya faru sabo. Haka nan take shafa jikin shi da tsufanta, tana ɗan shashafa ƙirjin shi, tana ɗan daddanna setin zuciyar shi akan ya ɗan sassauto ya yi haƙuri. Hakan ya sama mishi sassauci kaɗan har ma ya daina jin wannan kunci da harzuƙa da ya ji zuciyarsa tana yi masa. To, wannan kan fa satan ansa ne fa aka baku fa ko mata fa, iyayenmu fa da kakanninmu fa. Amma fa in kun gane kenan, kusa wani lokacin ana baka satan ansa ka in ka gane yadda zaka shawo abubuwa sai ka kalli komai ya zo da sauƙi, amma akwai fushin da in kika kai hannunki da ki ji mari ko itace, wallahi tallahi ba ruwa na. Sanda ta tabbatar ya sauko ta ce, "Abban yara, don Allah ka yi haƙuri, ka kuma zama mai yafiya don Allah, ka ji don Allah. Da farko dai zancen asalin yarinyar nan ya kamata ma ka gane na ta ƙaddarar rayuwan kenan, ba santa ba ne. Mu da muka fito ta sunna ba iyawanmu ba ne, don haka ma kamata ya yi mu gode wa Allah da ya rufe mu da kasancewa ta auren sunna, wanda kuma suka kasance irin na yarinyar nan mu tausaya musu don ma ba sa da laifi a nan ko kaɗan. Abban yara, ka san mahaifin yarinyar nan na asali ya zauna a cikin gidan nan, kai da kanka kake yabon kyawawan halin shi, har ma kake cewa duk mai irin halin shi ya more. Ka sani in har ma Allah ya nufa sai ka ga yarinyar nan ta fito ta tsatson shi, ba wanda ma isa ya hana. Kana jin labarin mahaifiyar yarinyar nan, duk maganan da zai fito a kanta mai kyau ne. Ba wanda zai ce mutumiyar banza ce, inda na ji labari an ce kaf anguwansu lokacin tana yarinya babu gidan tarbiyya irin gidansu. Duk abin da aka ce Allah ya kaddara ba wanda ya isa ya canza. Akwai tsautsayi, akwai ganganci, amma ka sani duka kaddara ne ya janyo duka. Babu wani abun da kaddarar mutum baya a kai kuma zai faru. In an dawo gefen Alhaji Almustapha, ka fi ni sanin cewa mutumin kirki ne, dan a bakinka nake jin ƙoƙarin shi. Don wannan yarinya ta maka abu mara kyau, ya kamata ka yi mata uzuri tunda ka ji an ce ta canza hali sosai. Don Allah ka yi haƙuri ka bar yaron nan ya auri wacce yake so. Ya isa, ya faɗa da ƙarfi tare da ɗaga mata hannuwa. Gaba ɗaya ilahirin jikin shi rawa yake yi. Ya isa, na gaya miki ba na son maganan banza. Ya za ki ce in bar shi ya auri yarinyar da ta dubi tsabagen idanuwa na ta mare ni tare da gaya min baƙaƙen maganganun banza? Ko don ma baki aka mara ba, wannan ai rashin kishin kai ne. Daga ke har ɗan naki kun bani mamaki wallahi, kun nuna min ma ban da ma wani matsayi a wajen ku. In ba haka ba ma menene ma zai fara sawa ma ku faɗa min ire-iren waɗannan maganganun? Ummi da mamaki ya gama kama ta, don ma bai taɓa mata ihu haka ba tunda suke. Ta ce, "To Allah tashi dala ki ban waje," ya faɗa ko buɗe idanuwan shi sosai ma baya iya don tsabagen ɓacin rai. "Bace min a gaba, ki fice min na ce ko bar taɓa ni, tashi a nan gurin." Sumsum ta bar ɗakin tana mamakin sauyin da mijin nata ya a lokaci kankani ya koma mafaɗaci, wanda kuma ba halinsa ba ne. Alhaji Almustapha ya gama shirin zuwa ofis ba don yana jin zai iya yin abin kirki ba, sai don kan tunanin ba zai tabbata a haka ba. Yau ko ta kan princess ɗin nashi ma bai bi ba, ya wuce kofan fita. Malama Fatima ce ta tare shi a bakin ƙofa, ta gaida shi cikin girmamawa, ta ƙara cewa, "Alhaji, zaka fita baka ci komai ba?" Fatima, bana jin zan iya cin komai a yanzu. Ta maraice fuska ta ce, "Don Allah ka tsaya, ko abu kaɗan ne ka saka a cikinka, babu kyau fita da yunwa." Haɗa shi da Allah da ta yi yasa ya dawo ya zauna a one seater ya zabga tagumi. Kunun acca da ya sha madara ne ta kawo mishi, duk da ma bashi da niyyar sha, sai kuma ma kunun ya mishi daɗi sosai. Kof guda ya sha ya yi mata godiya kafin nan ya fice a gida. Farida bata samu wani isasshen bacci ba da daddare. Tunanin abin da Rose ta yi mata ne take ta yi tare da tunanin kila kowa ya san asalinta. Ta sha kuka har ta gode wa Allah, tana idar da sallah ta jima tana jero addu'o'i kafin nan ta miƙe ta mayar da darduma wajen zaman shi. Da hijabin jikinta ta nufi ɗakin mahaifiyarta. Hajiya Amina na zaune a bakin gado ta zabga uban tagumi, abin duniya ya biya ishe ta, gashi bata da wanda za ta gayawa. Duk ƙawayenta ba sa wani zumunci, iyayenta da ƴan uwanta ɗaya ne da daji. Wata wa za ta gaya wa ta ji sauƙi, sannan me ya kamata ma ta yi game ma da sakin da mijinta ya mata? Ba ta jin za ta iya barin shi, mutumin da suka rayu tare, mutumin da ya zame mata garkuwa, sannan ta bar 'ya'yanta, ina za ta je? It can be.
Bata san lokacin da hawaye ne suka zubo mata ba. A daidai lokacin Farida ta shigo da sallama. Da sauri ta kawar da fuskanta, ta saka hannuwanta ta share hawayen fuskanta don makar Farida ta gani. Bakin gado Farida ta zauna ta ɗaura kanta a cinyar mahaifiyarta. Bata san lokacin da hawaye ya zubo mata ba. Hannun mahaifiyarta ta ji a kanta. Zuwa can ta ɗago. Ganin hawaye kan fuskarta yasa ta zaro ido waje. "Me ya same ki, Farida?" Ta tambaye ta cikin mamaki. Farida ta fashe da kuka mai ƙarfi ta rungumi mahaifiyarta. Ta jima tana kuka kafin ta tsagaita. "Momi, bana son makarantar nan, bana son in ƙara zuwa, zan shiga Islamiyya. Ni karatun addini ya fi min, na haƙura da makaranta." Gaban Momi ya faɗi, ta daure ta ce, "Me ya same ki? Me ya faru?" Ta kwashe yadda suka yi da Rose ta gaya wa Momi. Sosai Momin ta ji babu daɗi, sai dai kan ta yi ƙoƙarin dannewa ta ce, "Me kuma abun damuwa da wannan maganan, Farida? Ya kamata ki ɗauka wa kanki haƙuri da duk abun da zai faru, don kuwa nan gaba za ki iya samun ƙalubale a rayuwa in dai baki taɓa zato ba, ta yanda ma baki taɓa zato ba. Ni da ke yanzu haƙuri kawai dai za mu dinga yi da rayuwa, amma kan rayuwa ta riga da ta gurɓace." Farida ta ce, "Momi, ƙila kowa a makaranta fa ya sani." Wasu hawayen suka ƙara zubo mata. To in ma kowa bai sani ba, in ma kowa ya sani, ni dai kan na gagara gane wannan al'amarin. Labari nan ba zai kare ba ne fi sabilillahi, sai kwakwa abubuwa ake ta yi. Nan gurin an ce ba zai yiwu ba, can gurin an ce an sake sake ɗaya, nan gurin kuma an ce za a je makarantar boko, za a koma karatun allo. Eh, fi sabilillahi, do Allah do annabi. Muna ƙoƙarin shiga boko, ke ki ce za ki aje boko, kuma za mu je mu ɗan kokkoya muku a karatu mu ba. Ai hankali za mu koya mata. Ai mu ne 'yan iskar jami'a kai a cikin labari ne fa, ashe na manta. Da zan ce mu ne 'yan iskar da za a yi nan gaba na jami'a, ashe kuma ba mu ba ne. Eh, ba mu ba ne, kar ku je da gaske ne, ƙarya nake muku.